Yawan kuɗin da ka sa, yawan ribar da zaka dinga samu a kasuwa. So kai tsaye, insha Allahu, yanzu zan tafi inda zan yi depositin kuɗi a cikin wannan wallet. Farko abin da zaka idan zaka yi deposit, ga nan gurin da aka sami ɗin nan mine, zaka zo ka danna. Kana danna mine, zaka bar shi ya gama loading, ya danganta da network ɗinka. Gashi nan na danna mine. To a nan gurin sai na zo gurin nan da aka sa recharge, sai na danna. Ina danna gurin da aka sa recharge, zan zo na kwafi wannan address ɗin nawa. Gashi nan zan kwafa, gashi nan na kwafa. So zan je inda na ga zan tura. Na gaya mana dama the minimum recharge amount is $9. So yanzu zan je na turo daga Binance ina, sai in zo nan sai na danna withdraw, sai na danna USDT, sai na zo na yi pasting address ɗin da na kwafo. Gashi nan na kwafa. Sai na zo sai na danna wani network ne. Always na gaya mana TRC20 ne network ɗin. Sai na danna confirm TRC20, sai na sa nawa zan sa. So a nan for my case zan sa $70. To zan sami 69, shine abin da zan samu. So na gaya mana yawan adadin kuɗin da ka sa a can, yawan amount ɗin da za ka samu. So kawai sai na danna. Misali, in kuka kula, ga abin da nake da shi 81. To saboda ina so ne wani abu, zan sa 70, 70 zan saka shi, kuma 69 zai je min saboda charges. To akwai wallet ɗin da kuma charges ɗin bai kai haka ba. Sai na danna a withdraw. Gashi nan zan yi confirming, sai na danna confirm. Za a tura mani da email da kuma ainihin message da zan ta number ta. Don haka sai na danna gaba ɗaya kowanne ya je. Gashi nan ina jira. Gashi nan na message ɗin ya zo. So don haka zan ɗauke shi na fara saka shi yanzu. Zan zo in saka shi a nan 7. Sai kuma na shiga cikin email ɗina, sai na kwafo shi ma wancan na email ɗin. Gashi nan, gashi nan, sai na buɗe. Ban ga saƙon daga Binance ba har yanzu. Ok, gashi nan, gashi nan. Sai na kwafi nambobin, gasu nan. Sai na kwafa, sai na ce kwafi, sai na je sai na pasting a nan. Gashi nan, sai na danna submit. Gashi nan ya tafi. To kun ga na yi withdrawing $70, za su caje ni $1. Gashi nan withdraw zai yana tafi bayan ya gama confirming network ɗin, saboda yana zai confirming network. Bayan ya gama zai samun successful a nan. Idan na zo na duba history a nan, zai nuna mani me na yi. Gashi nan ana processing. Wannan na captured. Okay, wani ne da na yi ɗazu, USDT 26 complete, complete. Okay. Ok, so gashi nan in an gama processing, sai na dawo nan ɗin. Bayan ya gama processing, sai na dawo na gani, na dawo kan mine, zan gani idan ya shiga. Yanzu zan ɗan jira for some minute. Idan kuɗin ya yi reflecting, sai na nuna mana yadda abin yake. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, yawwa, so kamar yadda kuke gani, gashi nan an yi confirming, ga kuɗi na nan ya riga ya shigo after 2 to 3 minutes. So yanzu na zama na yi withdrawing kenan, kuma zan iya trading insha Allah. So yanzu abin da kawai zan fara tun da zan yi trading, dama na gaya mana 2 2 hours ne. Zan zo in danna nan transaction hall ɗin nan, zan shiga shi nan. So ga amount ɗin da zan saka. Zan danna immediate competition, zan danna order. Zai searching, gashi nan yana searching for higher wanda za mu yi trading da shi. Shi nan. So zan danna, zai gaya ma Curve and interest service term of commission. Sai suka ce maka karanta, is very important, is making available to users certain and interest services, waye waye, duk dai ka karanta, is very important. Sai ka danna confirm.
Sai ka danna confirm transaction. Gashi nan wanda zan siyarwa zai siyi na dala 30. Transaction price ɗinsa gashi nan, ɗan China ne gashi nan, kuma supplier ne. Don haka sai na ce sell $32. Gashi nan transaction complete for successfully completion. Wannan na gaya mana da yawan amount ɗin da ka sa, 'yan India, 'yan China, 'yan ina ne suna saka kuɗaɗe da yawa suna wannan harka saboda commission ɗin nan. Duk awa 2 kuɗin ka za su dawo da ribar, za a ajiye maka ribar da ka ƙaru da waye, za ka iya ta maimaitawa 2 2 hours ne interval. Sai na danna confirm, gashi nan na gama. So kun ga ya rage min $32. So abin da zan ƙara yi kawai sai na ƙara dannawa har sai ya je saura less than $5. Idan ya je shine ba za ka iya ƙara trading ba. So gashi nan zan ƙara shiga na biyu. Gashi nan wannan USD ne, gashi ga region ɗinsa USD, gashi nan Mr. Honoraldo, gashi nan ga amount ɗin nan 1.1, yanda zai siyan mun da duk dala ɗaya, zai siyi duk dala ɗaya kenan 1.10. Maimakon na je ina ta wani sorting ina waza, kawai sai na danna wannan $2 kenan. Kun ga a 100, a dala 100 na yi running trade guda ɗaya, ribar da zan samu kaɗan ce. So don haka idan dai kana da kuɗi da yawa a ciki, amount ɗin da zaka samu, yawan ribar da zaka samu. So kun ga na yi running trade guda biyu, dala 20, sai na ce confirm. Gashi nan $17. Still zan iya ƙara running wani, gashi nan 52, zan iya ƙara wani, sai in ƙara danna run. Gashi nan yana matching buyers and seller. To kun ga wannan dan GHS ne, that is region ɗinsa, ɗan Ghana ne duk yanda aka yi. Gashi ko waye waye, ga shi nan Casey yana neman 7.5 price ɗinsa a wannan, sannan transaction price ɗinsa 7.54, ga amount ɗin da yake so ya order na $11. So don haka USDT, sai na danna sell. Wannan abin is unlimited, yan uwa, is unlimited. So za mu ta iya yi insha Allahu, kuma akwai riba, akwai alkhairi tattare da shi. Sai na danna confirm. Gashi nan kun ga saura $6. So bari in duba ko zan iya ƙara yi tunda bai kai less than $5 ba. Yawwa, so kun ga ga wanda yake neman $4. So shi ma gashi nan ɗan UAH ne a region ɗinsa, sannan gashi certified service supplier. Don haka sai na danna wannan. Sai na danna confirm. So kun ga yanzu sai $2. So yanzu in na danna ba zan iya komai ba. Zan danna haka zai ce min the balance, gashi nan, the balance is lower than 5, failing to complete for orders. So yanzu abin da zan yi, ba zan ƙara iya wani trading ba. Za a dawo min da kuɗi na in the transaction wallet. So in the next 2 hours za a dawo mini da kuɗi na, za a yi komai, sai na zo na yi trading. To abin da zan yi kawai yanzu, zan duba running trade insha Allah. So wannan shine yanda ake trading a wannan abin, yanda ake trading, kuma riba ka zaka ga commission ɗinka da komai an ajiye maka a cikin wannan. Za a dawo maka da shi da ribar ka da komai a cikin wallet ɗinka. So gashi nan kun ga yanzu abin da ya rage min, gashi nan $2, that is my total remaining balance. To in sun tashi da abin da na samu da dollar ɗin, za a dawo mana in the next 2 hours. Wannan shine yanda ake trading insha Allah. Kuma in Allah da an jima in zan ƙara running, zan ci gaba da nuna mana, sai mu gani inda za su dawo da kuɗin insha Allah. Assalamu alaikum.
Ok, to jama'a, alhamdulillah, gashi nan after successful 2 hours kuɗi na ya dawo. So yanzu zan ƙara submitting trade, sai na yi wannan. So gashi nan yanzu abin da zan yi kawai zan ƙara dannawa. Gashi nan an yi releasing kuɗi na. Gashi nan wannan yana so ya siyi $26, gashi nan ARS, sai na danna sell. Gashi nan congratulations for the, sai na confirming, sai na ƙara dannawa. Adadin kuɗinka, adadin abin da za ka yi har sai kuɗin ya dawo less than $5, shine za ka bari sai ka jira time. Gashi nan wannan AUD ne, region ɗinsa Australian dollar zai siya. Gashi amount ɗin da yake so 22, ga rate ɗin da zai siya, sai na danna sell. Gashi nan sai na danna confirm.
Danna confirm, sai na ƙara dannawa, na da 17. Gashi nan, sai na danna send. Gashi nan, wannan GHS ne, ɗan Ghana ne ko me Ghanaian shillings ne da suke kiran shi ko wane ne. Gashi nan, gashi nan shi ma successful. Gashi nan, sai na danna confirm. Yanzu kun ga trade ɗaya ne ya rage mana kenan, sai na danna complete. Wannan amount ɗin da na sa kaɗan ne for demonstration. Kun ga region ɗinsa, kun ga supplier, kun ga wane ne, sai na danna sell. So daga nan yanzu na san amount ɗin ya wuce abin da ake buƙata, sai na danna confirm. So kun ga saura $2 kenan. So yanzu ko da na danna ba zai yi ba, zai ce min a'a, amount ina, the balance is lower than wani abu. So wannan gaskiya trading ɗin ya fi safe, ya fi abin da zaka je kai ta wani turawa, kana wasu abubuwa, kana zuwa kana ka tura nan, ka tura nan, ka tura nan. So wannan ya fi gaskiya, wannan ya fi irin na Binance da ake yi da wasu abubuwa. So yanzu kun ga in na danna ba zai je ba saboda amount ina is less than 5. So nan yanzu zan ƙara jira, sai ka duba time ka ga yanzu kun ga 12:14. To kun ga ƙarfe 1, 2:14 kenan zan dawo, kuɗi na zai dawo, sai na ƙara trading insha Allah. So wannan shine, bari mu tsaya mu jira zuwa ƙarfe 2, sai na ƙara dubawa. Yauwa jama'a, assalamu alaikum. To gashi nan zan yi trading na uku kenan, tun daga kuɗi na ya riga ya dawo. So kun ga total balance na, ga abin da ya rage. So yanzu zan yi trading na 3 misali. After 2 hours, gashi nan yana nema, yana searching. Gashi nan wannan yana son $2, yana buƙatan sai 2 USDT. Zan danna buy. Gashi nan successful. Sai na ƙara dannawa. So kun gani still okay, ban gama na ɗazu bane ba shi yasa. So still dai yanzu wannan $4 less than 5, so I cannot do it again. So let me just wait for my money. Kun ga wannan shine trading ɗin da aka ɗan yi da abun da aka samu. Kun gani waɗannan su ne abubuwan da na yi for first round kenan. 4, 11, 22, 26, ga 4, ga 11, 20, 32. So waɗannan su ne trade ɗin da na yau kenan. Ga copy order number, ga komai, ko kula ga total asset ɗina. So har yanzu in transaction wannan gashi nan duk dai bayanin dai wannan shine insha Allah. Yanzu za mu jira time ya ƙara yi. Ok, so gashi nan yanzu kun gani, kuɗi na yanzu ya riga ya shigo. So zan ƙara yin for the short time trade. So wannan abin is unlimited, za ka yi ta yi ne, za ka yi ta yi. Amount ɗin kuɗin da kake da shi, amount ɗin da za ka yi ta wannan duk 2 hours za su saka ma kuɗin ka yi. Kun ga yanzu ga DOP, DOP region gashi nan, ga wannan abin da yake buƙata, yana son 30 USD, zan siyar masa, zan siyar mai. Gashi nan kun gani, congratulations. Gashi nan sai na confirm. Gashi nan kun ga ina da 37 still, sai na ƙara dannawa. Zai searching for high price order for you. Yana searching. Gashi nan yana matching buyers and seller. Wannan kun ga ɗan cop ne. Gashi nan region Ruben, gashi nan sai na danna. Wayarka tana hannunka da kuɗinka da komai, za ka yi ta yi cikin sauƙi ka samu abinka. Site ɗin dai for now is legit. Na yi bincike a kansa, na ga bashi da problem. To amma dai kowa ya ƙara bincike a kansa insha Allah. Mutane da yawa daga ƙasashe, daga garuruwa suna yi. Shi wannan kamar yana amfani da AI ne, that is artificial intelligence, yana matching buyers and sellers so with high price. So shine kawai wannan abun kun gani, sai na danna confirm. Gani har sai ya je $5, less than $5. Gashi nan confirm. To yanzu kun ga muna da $6, to kenan za mu iya ƙara trading guda ɗaya, sai mu danna.
Danna. Kun ga wannan ɗan China ne ma. Sai mu danna sell. Gani? So gashi nan. Kun gani, yanzu muna da $2. Ku tuna cewa abin da muka sa a $69 ne muka saka. So $69, ok, 70 na turo, amma 69 saboda sun yi debiting charges ɗinsu da komai. To let's say a ce na sa kuɗi da yawa kuma fa percentage ake ɗauka. Wannan kun ga trading na $2 me na samu? Gashi nan 0.002, ga 0.001, ga wannan. To a haka a haka duk zan ta accumulating. Idan kuɗin ka yana da yawa, misali $500, in dai kana da $500, duk round ɗaya zaka samu, duk ayi ɗaya a round ɗaya zaka samu dala a ɗaya da rabi ko kuma fiye da haka ma, ya danganta da wannan ɗin kasuwa. So the higher the amount da kake da shi a kasuwar, the higher the riban da zaka dinga samu. So wannan shine dai insha Allah. Yanzu na gama da wannan, zan jira kuma a second round. Zan jira second round yanzu ya zo, sai mun ga abin da za a yi insha Allah. So kun gani na yi completing a 2:25. To yanzu 4:25 zan ƙara buga wani trade ɗin insha Allah. Gashi nan.